أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ɗan uwa na wannan gida, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci. Insha Allah yau ma mun zo da wani bayani na musamman ko wani sirri na musamman akan wannan wata da muka shiga mai alfarma. Wannan wata wata ne nan mai falala kuma mai alkhairi, wata ne daga cikin manya-manyan watannin musulunci, kuma wata ne na bakwai a cikin jerin watannin musulunci, wato tun daga Muharram har zuwa wannan wata da muke ciki, watan Rajab. A wannan wata, wata ne nan mai matuƙar muhimmanci kuma wata ne nan mai falla sosai da alkhairi. Saboda haka ne muka fito da wasu sirrika musamman na ibada akan yadda yan uwa za su yi amfani da shi domin samun dacewa da rahama gun Allah subhanahu wataala. Wannan bidiyon mun mai lakabi da falala da sirrikan ibada a watan Rajab, ma'ana falalar take cikin wannan wata da kuma sirrika na ibadu a cikin wannan watan na Rajab. Insha Allah su ne za mu bayanin su da yardar Ubangiji insha Allah. A falala da wasu daga cikin ayyukan da ake son aikatawa a wannan wata, wannan wata na Rajab da Sha'aban da Ramalana, watanni da suke da girma da kuma falaloli masu yawan gaske. An rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Rajab wata ne na Ubangiji mai girma. Wani ma'ana wani wata daga cikin watanni bai yi kusa da shi ba wajen falala da ɗaukaka. Yakan ma'ana yaƙan kafirai a cikin wannan wata haramun ne. Ku sani fa Rajab wata ne na Allah Maɗaukakin Sarki, watan Sha'aban kuwa wata na ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ramalana kuwa watan al'umma ta ne. Ku sani duk wanda ya azumci rana guda cikin wannan wata zai samu yarda Allah da kuma nesanta shi daga fushin Allah da kuma rufe masa ƙofa daga cikin kofofin wuta. To insha Allah a wannan kenan daga cikin hadisai da muka samu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai bayanai matuƙa da za mu kawo insha Allah a abin da suka shafi falala da kuma wasu hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka magana. Haka nan kuma an rawaito a ma'ana daga Imam Musa bin Ja'far yana cewa wanda ya azumci rana guda ɗaya cikin wannan watan na Rajab za a nesanta shi da wuta kimanin tafiyar shekara guda. Wanda ko ya azumce shi na kwanaki 3 to za a sanya shi a aljanna. Hakanan kuma an rawaito daga gare shi cewa Rajab wani kogi ne daga cikin aljanna, farinsa ya fi nono, haka nan kuma zaƙinsa ya fi zuma. Duk wanda ya azumci rana guda daga cikinsa, Allah Maɗaukakin Sarki zai shayar da shi daga wannan kogi. Har ila yau an rawaito Imam Ja'far as-Sadiq radiyallahu ta'ala anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa Rajab wata ne na neman gafarar Ubangiji ga al'ummata, don haka ku yawaita yin istighfari a cikin sa, don kuwa Allah subhanahu wataala mai gafara ne kuma mai rahama ne, ku yawaita faɗin astaghfirullah. Saboda haka ne aka faɗa a farkon watan ana son a ma'ana goman farko na watan a dinga yin istighfari 3,000 a kowace rana. Haka daga 20 daga goma, ma'ana goma ta gaba, ma'ana daga goma ta ƙare sai goma ta biyu zuwa goma ta uku, shi kuma ana son a yi istighfari guda 2,000 a kowace rana. To insha Allah an kaɗa sai ga an samu lissafi mai kyau kuma an samu falala mai kyau. Wannan wata dai yana da falaloli da yawan gaske. Mai son ƙarin bayani sai ya koma littafan da suka yi magana sosai akan hakan da sauransu. Akwai bayanai sosai da magabata suka rubuta. To amma insha Allah mu za mu kawo bayanin matakaice ne da za a fahimta kuma a gane abubuwan da za a yi na falala insha Allah. Sannan kuma rawaito cewa dukkan wanda ba zai iya yin waɗannan abubuwa da muka ambata ba, to yana iya karanta wannan tasbihi sau 100 kowace rana don ya samu ladan masu azumin tasbihin.
Astaghfirullah allazi allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah allazi allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Idan ya riƙe wannan yana yi yana yi, to insha Allah zai samu ladan da yarda Ubangiji. Wannan shine adalci.
Haka nan kuma bayan azumi a cikin wannan wata akwai wata sallah kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu da mu yi a ranar Alhamis na farko na wannan wata mai alfarma, wanda ya ce duk wanda ya yi ta zai samu waɗannan falaloli. Wanda ya yi wannan sallah ta ranar Alhamis a cikin wannan wata, gafarar mana zai samu gafarar manyan zunubai, garkuwa daga bala'in daren farko cikin kabari, da kuma samun matsuguni a ranar hisabi bayan an hura ƙaho. Wannan sallah ma'ana za ta zo kabarin wanda ya aikata ta cikin mafi kyawun yanayi, tana mai cewa: ya masoyina, ina maka albishir da tsira daga dukkan wahalhalu. Mutum zai tambaya: wane ne kai, don ban taɓa ganin fuska mai kyau kamar Taka ba, kuma ban taɓa jin magana mai daɗi kamar taka ba, kamar yadda muka kuma ban taɓa jin ƙamshi mai daɗi irin ƙamshinka ba. Sai sallar ta ce masa, ya masoyina, ni ne ladan sallar nan da ka yi a daren kaza, a gari kaza, a wata na kaza, sannan kuma a shekara ta kaza. Na zo cikin wannan dare ne don saka maka da kuma cire maka duk wata damuwa da mana takaitaka da rashin sanin makoma da kake ciki. Kuma lokacin da za a hura ƙaho, zan kasance maka inuwa a kanka. Don haka ka kasance cikin farin ciki, kuma babu abin da za a rage maka har abada, insha Allah. Wannan shine nan kaɗan daga cikin abubuwan da yake na falala da na yin wannan sallah. Idan ake yin sallar shine, da farko dai mutum ya yi azumi a wannan ranar Alhamis ta farkon Rajab, lokacin da ka zo sallar magariba da isha'i, tsakanin waɗannan salloli biyu, ma'ana tsakanin magariba da isha'i, sai ka yi raka'o'i 12 kana mai yin sallama bayan kowane raka'a biyu. A kowace raka'a za ka karanta Suratul Fatiha sau ɗaya da kuma Ina anzalnahu sau uku da kuma Qul huwallahu ahadun sau 12. Bayan ka idar da wannan sallah, sai kuma ka karanta wannan addu'an ko kuma salatin, ma'ana ko kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau 70, shine Allahumma salli ala Muhammadin annabiyil ummi wa ala ali wa ala ali. Daga nan sai ka yi sujada, ka karanta wannan du'a'i sau 70 a hali kana cikin sujada: subhana mana subuhun quddus rabbu mala'ikati war ruhu. Daga nan sai ka dago kanka ka karanta wannan addu'a sau 70: rabbi ghfirli warhamni wa tajawaz amma ta'lamu innaka antal aliyul azam. Daga nan sai ka roki abin da kake so, Allah subhanahu wataala zai biya maka bukatunka baki ɗaya insha Allah. Akwai ayyuka da yawa, sauran ayyukan kuma da ake yi na Rajab a wannan wata na Rajab, sauran ayyuka ne masu muhimmanci wanda ina da kyau kowanne da dage su na ibadu. Kaɗan daga cikin su muhimman ayyukan wannan wata shine na farko azumi. Hakika an kwadaitar da mutum da ya azumci wannan wata ko da na rana guda ne. An rawaito cewa wanda ya azumci rana guda cikin wannan wata na Rajab, za a nesanta shi da wuta kimanin tafiyar shekara guda, wanda kuwa ya azumce shi na kwanaki 3, to za a sanya shi a aljanna. Wasu ma daga cikin manyan bayan Allah suna azumtar dukkanin watanni. Wata rana wani tsoho ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya manzon Allah, lalle ba ni da ƙarfin azumta dukkan wannan wata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka azumci farkon watan, tsakiyarsa da kuma ƙarshen sa, to za a baka lada kamar wanda ya azumci dukkan watan, don kuwa aikin mutum mai kyau ana rabanya shi sau 10 ne na. Sannan abu na biyu shine na ayyukan alkhairi shine neman gafara gun Allah subhanahu wataala. A Rajab wata ne na neman gafara Ubangiji ga al'ummata, don haka ku yawaita yin istighfari a cikin sa, don kuwa Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai rahama. Ku yawaita yi faɗin astaghfirullah. Sana abu na uku shine na sadaka, ba mana sadaka da ba da taimako, taimakawa waɗanda ba su da shi da ba da sadaka a wannan wata dai yana da lada mai girma. Wanda ba zai iya yin azumi ba, to yana iya ba da sadaka kowace rana cikin wannan wata, ko kuma ya yawaita karanta subhanallahi jalil, subhana man la yanbaghi tasbihu illa lahu, subhana azini akharami, subhana man labisa izza wa huwa lahu ahadun. Sana abu na huɗu shine yawaita karanta la ilaha illallah sau 1000 a wannan wata. Sana abu na biyar shine yawaita karanta astaghfirullah astaghfirullah zul jalal wal ikram, shi ma kafa 1000. Sana abu na shida shine yawaita karanta qul huwallahu ahad sau 1000 don samun ladan mala'iku 1000 da kuma albarka ga shi kansa mai karatu, 'ya'yansa, iyalansa da kuma makwabtansa. Abu na bakwai shine karanta qul huwallahu ahadun kafa 100 kowace juma'an Rajab. Sana abu na gaba shine ladan azumi a ma'ana a watan Rajab. Kaɗan daga cikin ladan azumi a wannan wata, manzala sallallahu alaihi ya ce dukkan wanda ya azumci rana guda na Rajab ya rufe ma kansa ƙofa guda ta wuta. Duk wanda ya yi azumi na kwana 3 cikin Rajab, Allah zai halicci wani shamaki tsakaninsa da wutan jahannama wanda faɗinsa ya kai tafiyar shekaru 70. Duk wanda ya yi azumi na kwanaki 7 cikin watan Rajab, Allah subhanahu wataala zai buɗe ƙofa guda daga cikin ƙofofi bakwai na wutan jahannama na kowace ranar, mana na ranar azumin. Duk wanda kuma ya azumci kwanaki 8 na Rajab, Allah zai buɗe ƙofa guda cikin ƙofofi takwas na aljanna da kowace rana guda na azumin. Duk wanda ya yi azumi na kwanaki 14 cikin watan Rajab, Allah zai ba shi lada a fadojin da aka yi su da lu'ulu'u da abubuwan kyalkyali da idanuwa ba su taɓa gani ba, kuma kunnuwa ba su taɓa ji ba, hakanan kuma zukata ba su taɓa tunanin su ba.
Dukkan wanda ya yi azumin kwanaki 16 cikin watan Rajab zai kasance daga cikin mutum na farko da za su hau wata dabba ta aljanna mai haske da za ta zagaya daga aljanna zuwa ga gidan rahama. Duk wanda ya yi azumi kwanaki 18 cikin watan Rajab zai kasance tare da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a fadarsa, fadar da aka yi ta da abubuwan kyalkyali. Dukkan wanda kuma ya yi azumi na kwanaki 19 cikin watan Rajab, Allah zai gina masa gida, a ma'ana zai gina masa gida ko mu ce fada da aka yi shi da abubuwan kyalkyali, yana duban fadar Annabi Adam da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a aljanna. Daga nan zai gaisar da waɗannan annabawa, sannan su kuma su mayar masa da gaisuwar suna masu jaddada cancantarsa. Dukan wanda ya yi azumin kwanaki 30 cikin watan Rajab, wani mai kira a aljanna zai yi kira ya ce, ya kai bawan Allah, an gafarta maka abubuwan da ka aikata, don haka ka fara aiki don makomarka. Sai aka tambayi maza Allah sallallahu alaihi wasallam, to idan kuma mutum bai samu damar yin azumin ba saboda rashin lafiya ko tsufa ko kuma jinin haila? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa da cewa to sai yayi ta ba da sadaka ko da kuwa na guntun biredi ne a kowace rana na wannan wata. Na rantse da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah, na rantse da wanda raina ke hannunsa, idan har suka bayar da wannan sadaka to ladansu za ta kasance daidai. Sai wani mutum ya sake tambaya, to idan mutum kuma ba zai iya ba da wannan sadaka ba fa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to sai ya karanta wannan tasbihi sau 1000, afwan sau 100 kowace rana. Subhanallah ilallah jalil subhanahu man la yanbaghi tasbihi ila la subhanahu azim akhram subhana man labisa izza wa huwa lahu ahadun. Wannan shine nan addu'ar. Sannan akwai addu'a ta ake a cikin watan Rajab. Addu'ar tana addu'ar ake son karantawa a wannan wata. Wa wannan addu'a dai ana son karanta ta duk bayan kowace sallah ta farilla a cikin wannan wata na Ramadan, ma'ana a cikin wannan wata na Rajab. Manzon sallallahu alaihi ya yi koyi da ita, sannan ya ma'ana ya ba da ladabin a dinga yin ta a kowane rana bayan kowace sallar farilla. Ga yadda addu'an take a cikin harshen Larabci, kuma ga tana cikin takarda, insha Allah sai a karanta. Da ƙarke muna neman alfarma wajen duk wanda ya saurari wannan aiki na waɗannan addu'o'i da ya sanya ni da mahaifana da suka rasu da dukkan musulmin duniya baki ɗaya cikin addu'ansa, da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mu da iyayenmu cikin waɗanda Allah zai yanta a cikin wannan wata insha Allah. Wannan shine bayani a taƙaice a bisa wannan insha Allah. Wanda yake da wata tambaya ko neman ƙarin bayani sai ya magana a number waya 091 6902 09 wa insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan insha Allah. Daga almajirin ku Musa Al-Musawi nake muku sallama a wannan gida. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.